Idan ana barna a ƙasa, malami yana ji yana gani ya kame bakin shi, bai iya magana don ya ci ya ƙoshi. Bahaushe ya ce sai baki ya ci ido ke kunya. To ya ci ya ƙoshi bai iya magana. A malam wanan shi ke cewa kaza, yake cewa kaza, ba nan yake zuwa ba duk ƙarshen wata mu bashi grant na kaza, yanzu shine yake cewa kaza da kaza a kanmu. To idan malami ya zama haka, tsinewar Allah ta sauka a kan shi, da tsinewar mutane da tsinewar mala'iku gaba ɗaya. Duk wanda zai buɗe baki ya ce Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye gaskiya, to shi ma ya shiga cikin tsinuwar. Wata rana wani gwamna a nan jihar Kaduna ya raba filaye. To a lokacin gwamnan da ke shugabanci a jihar ba musulmi ba ne, sai ba a ba wannan malamin ba, kuma ga yana kusa da inda ake raba. Ya ce, aka ramakallahu, ya aka kai baka samu filin nan ba? Ya ce, to malam su wai sun ce ina karanta ƙarshen Amanar Rasulu. Wai ina karanta Fansurna alal qawmil kafirin kullum a sallah, wai shi yasa bai samu wannan rabon ba. Sai Allah ya ce fa bi isa ma yashtaru, tur da wannan abin da suke saye da kawunansu. Ga alkawarin da suka ɗauka sun yi ma Allah za su yi wa'azi su faɗi gaskiya, ga kuma ‘yan kuɗin da in suka faɗi gaskiyar to gwamnati ba za ta yi da su ba. Ka san akwai malaman da su abin da suka riƙe a rayuwa, duk yadda gwamnati za ta canza salo ta juya sai an yi tafi da su. Su ba damuwarsu addinin musulunci ya ci gaba ba, su damuwarsu me za su samu a gurin mutanen gwamnati. Saboda haka duk yadda gwamnatin ta burkiɗa ta juya ta yi birgimar hankaka, to sai sun kutsa kansu sun shiga an tafi da su, don kada ɗan abin da suke samu ya kuce masu. Akwai malaman da sun riga sun lalatar da kansu, su rayuwarsu ɗamfare take a jikin gwamnati. Saboda haka duk lokacin da suka ga abu zai kuce masu, to sai su juyo, su makalo, su karkato, su shiga ciki sai an yi da su. Ba damuwarsu addinin Allah ya ci gaba ba. To da Allah, wannan ayar da muka karanta yanzu ta yi kama da wasu malamai na addinin musulunci ko ba ta yi ba? Ta yi kama da su. Abin ban tsoron shine Allah ya tsine wa wasu masu wa'azin da suka ɓoye ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. To mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka ɓoye gaskiya, mu kuma akan harshen wani annabi za a tsine mana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko za ka karanto ayar mu ji ta?
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Me yasa?
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lu'inan lazina kafaru min bani Isra'ila, an tsinewa waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin wani ɓangare na bani Isra'ila. Akan wani harshe aka tsine masu? Ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam. An tsine masu ne akan harshen Annabi Dauda da kuma harshen Annabi Isa ɗan Maryamu. Me yasa aka tsine masu? Zalika bima asau wa kanu ya'tadun, saboda saɓawa Allah da suke yi da kuma Ƙetare iyaka, ‘yan ta'adda ne na addini. Na'am.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Sai Allah ya ce kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, sun zamanto ba sa hana juna aikata abin da suke aikatawa na barna. Wannan ba zai hana wannan ba, wannan ba zai hana wannan ba. In dai sun haɗu akan samun abin duniya da za su samu, to komi ta fanjama fanjam, duk abin da almajiransu da talakawansu da mutanensu za su shiga, su ba shi ba ne damuwarsu. Kanu la hauna an munkarin fa'aluhu, sai Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'alu, tur da abin da suke aikatawa. Na taɓa ganin wani hadisi, in ban kuskuren fahimta ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza zahara al-fasadu fil ardi wa sakata al-alimu alaihi la'natullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'i. Idan ana barna a ƙasa, malami yana ji yana gani, ya kame bakin shi bai iya magana don ya ci ya ƙoshi. Bahaushe ya ce sai baki ya ci ido ke kunya. To ya ci ya ƙoshi bai iya magana. A malam wanan shi ke cewa kaza, yake cewa kaza, ba nan yake zuwa ba duk ƙarshen wata mu bashi grant na kaza, yanzu shi ne yake cewa kaza da kaza a kanmu. To idan malami ya zama haka, tsinewar Allah ta sauka a kan shi, da tsinewar mutane da tsinewar mala'iku gaba ɗaya. Duk wanda zai buɗe baki ya ce Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye gaskiya, to shi ma ya shiga cikin tsinuwar. To kaga abin akwai haɗari. Saboda haka wajibi ne, yana daga cikin amanar ilimi, malami ya fito ya fidda zakkar iliminsa. Ya zai ya fitar da zakkar ilimi? Ya tsaya ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah.
Allahu Akbar.
Ai ba yawan jama'a ake nema ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, za ka ga wani annabin zai zo gaban Allah da mutum ɗaya kaɗai, shi ya goyi bayan shi a lokacin da yake da'awa.
Allahu Akbar.
Wani zai zo da mutum biyu. Babban abin da ake so, duk yanda za ka wahala a da'awa, tsaya kan gaskiya. Shi kuma Allah yana tare da nashi. Saboda haka duk yanda za a kai a kawo, ka tsaya kan gaskiya.